Eh, mun yi magana da Jamila, kuma ta tabbatar man da yau ɗin nan duk yadda za a yi za ta zuba guba a cikin abincin nan. Idan kuma haka bai yiwu ba, sai ta ba da shawarar da kar a yi sauri, a ba a hankali. Idan ya koma gida za ta zuba guba a cikin abincin. Wani na gamsu da magana.
Ni fa so nake mu sauri mu gama da mutumin nan. Sannan mu dawo mu san yadda za mu yi da Alhaji Habu.
Ashe dai makaranta ɗaya kuka yi da Jamila.
Tun muna secondary school muke tare a boarding. Bonkita ce, tana gadon sama, ina gadon ƙasa. Gurin abincin mu ɗaya, gurin ijiyan mu ɗaya. In fact dai zaka iya cewa mukan ci tare mu sha tare.
Ashe dai baki da kamarta.
Har abada.
Na tabbata, saboda da ƙawancenku bai taka kara ya karya ba, da abin da na aikata a gare ku ya raba ku.
Ba wani nan kun rikice har kun fi ni rikicewa ne, ai duk wani abin da ya shafi Maryam ya shafe ni.
Jamila, ina zuwa ko?
To, Umma, ki kashe da ita.
Za ta ji.
Wannan ai ba daidai ba ne ba. Kawai sai in zo ka lallaba ka cuce ni, dan cuta ce wannan. Me zan da wannan mota? To na dawo da ita. Ka ɗebo min kuɗi na kamar yadda na baka a leda, ga mota kuna.
Kuɗinka?
Eh.
Kuɗina dai, ai daga ran da ka zo muka yi rubutu, ka fita a ofis ɗin nan, kuɗi ya zama nawa, kai ga kuɗinka nan.
Haka za ka gaya mun?
Ƙwarai kuwa.
Kai ma idan ba kai ba, ai Umma ba za ta taɓa zama ta kalli ka kana cin abinci ba.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.